ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا عمرو بن عون، أليس كذلك؟ قال أخبرنا هشيم عن العوام عن المسيب بن رافع قال يتي: كانوا إذا نزلت بهم قضية ليس فيها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أثر، إن مسألة تفار باسد نسي daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me za su yi? Ijtama'u laha, sai a tara malamai, wa ajma'u, su yi ijma'i akan ga yadda za a warware mas'ala. Falhaqqu fi ma ra'aw, falhaqqu fi ma ra'aw. Kaga yadda suke warware matsalar ko? Eh. قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يزيد عن العوام بهذا. قال أخبرنا يحيى بن حسان ومحمد بن المبارك قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثنا أبو سلمة الحمصي أن وهب بن عمرو الجمحي حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، منظر الله صلى الله عليه وسلم ya faɗa masu ga yadda za a yi. Ma'ana manzo Allah yana tarbiyyantar da su yaya za a yi, za a ta kirkiro matsaloli ne kafin su faru a samu saɓani, ko a yi haƙuri in matsalar ta faru Allah zai yi ma wani muwafaka a kawai da za a warware ta. Shi manzo Allah ya ce musu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la ta'jalu bil baliyati qabla nuzuliha, ma'ana kada ku gaggauta matsaloli kafin su masifu baliya, matsaloli kafin su faru. Fa innakum illa ta'jaluha qabla nuzuliha, in kuka yi haƙuri ba ku kirkiro ku matsala ce ba ta faru ba. Abinda hadisin ke fada kenan, gundarin hadisin, matsala ba ta faru ba sai kowa ya yi shiru. Manzo Allah ce in kuka yi haƙuri haka, duk sa'an da matsalan ta faru Allah zai ma wani muwafaka ya kawo ya nuna yadda za a yi awarware ta. Amma kafin matsalar ta faru sai kuka kirkiro, to in kaza ya faru ya za a yi? Ce tun daga nan sai ku rabu, wannan sai ce kaza za a yi, wannan ce kaza za a yi, yanzu kun rarrabu kenan dama da hagu. To lokacin da matsalar ta zo ta faru, wannan ba za su ji maganar wannan ba, wa'annan ba za su ji maganar wannan ba, to rigima ta tashi kenan. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. An fahimta? La tajalu bil baliyati qabla nuzuliha, fa innakum illa ta'jaluha qabla nuzuliha la yanfakku al muslimuna, musulmai ba za su gushe ba. Wa fihim idza hiya nazalat man idza qala wa fiqa usudida, suna hade hankalin su na waje ɗaya. To a cikin su akwai wanda in mas'alar ta faru sai Allah ya masa muwafaka, in ya fada abin da ya fada shine daidai. Wa innakum in ta'jaluha, in kuka gaggauta mas'alar tun bata zo ba, tahtalifu bikum al-ahwa, sai a samu me saɓani, san rai kenan ko. Fata'khudhu hakaza wa hakaza, sai nuna dama da hagu, wannan su yi haka, wannan su yi haka. Wa ashara baina yadayhi wa an yaminihi wa an shimalihi. To yadda manzo Allah yake tarbiyantar da mutane kenan, yadda za a yi kar a rarrabu ko. قال أخبرنا محمد بن مبارك قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثني أبو سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الأمر يحدث ليس في كتاب ولا سنة. Aka tambayi manzo Allah in al'amari ya faru ba babu nasi cikin alkurani ko sunna, qala sai ce yanzuru fihi al'abiduna min almu'minina, sha samu manyan malamai masu tsoron Allah, sai a ce to ga abin da ya faru, sai su yi tunanai, su yi tunanai, su hada, su hada, su zuzo an-nususul amma nususul khasa, sai ga Allah ya musu muwafaka, sai su gano ga yadda za a yi a fita. An fahimta? In aka samu matsala ta faru ba a da nassi daga kitabu ko sunna, me ya ce? Yanzu fihi al'abiduna, Ko malaman fa sai masu ibada, amma masu sakaci akwai son zuciya, ba lalle ne a faɗi gaskiya ba, ba lalle ne ma a san gaskiya ba, balle a faɗe ta ko kar a faɗe ta. Min almu'minina. Ana jin yadda mas'alolin take tafiya ko? Imamu Darimi na yi mana tarbiyya kenan ko? قال أخبرنا أحمد بن عبد الله قال حدثنا معاذ بن معاذ عن ابن عون قال قال القاسم، القاسم يتي: إنكم لتسألون عن أشياء ما كنا نسأل عنها. Kuna tambaya ma abubuwa, mu da ba ma tambaya waɗannan abubuwa. Wa tunaqqiruna an ashiya'a ma kunna nunakkiru anha. Kuna binciken waɗansu abubuwa, kuna kishi, kuna binciken, mu da ba ma yin wannan. Wa tas'aluna an ashiya'a ma adri ma hiya. Kuna tambayan waɗansu abubuwa, ni ban san me ya suke ba. Walau alimnaha, da mun san waɗannan abubuwa, ma hallalana an naktumukumuha, an naktumukumuha, bai halatta ba mu ɓoye muku wannan abin. In mun sani za mu faɗa, to amma in ba mu sani ba fa sai mu faɗi ƙarya. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يزيد ابن أبي حبيب عن عمر بن الأشج أن عمر بن الخطاب قال، يتي سيدنا عمر بن الخطاب يتي: إنه سيأتي ناس يجادلونكم بشبهات القرآن. Waɗansu za su zo suna jayayya da ku da shubuhatul Qur'an, su ki ai aya kaza, to kun ce kaza, ku kuna da ku kawo nasu cikin alqur'ani, banda alqur'ani mu ba za mu yi aiki da komai ba. Fa khuzuhum bis sunan, ku kama su da sunnoni, fa inna ashabas sunan a'lamu bi kitabillah, saboda waɗanda suke karanta hadisan manzo Allah sunan, ashabus sunan a'lamu bi kitabillah, su suka fi kowa sanin littafin Allah. Sayyidina Umar kenan ko? Ai an ji shi da ƙarfin shi ko? To yana khalifa, Sayyidina Umar yana khalifa. Wata rana yana gida, sai wani ya tashi ba daɗi, matarsa ta ɓata mishi, sai tashi je wajen khalifa ko ya samu mafita. Ya sallama, ya sallama, ya ji shiru, sai ya kama hanya. Khalifa ya ji wani ya yi sallama ko ya yi shiru, ya aka yi? Sai ya buɗe ƙofa, kai lafiya ne? Ya ce, ah, da na zo ne kawo karan matata, sai na ga halin da kake ciki ya fi nawa ma tsanani. Ta ɓata min ne na zo in kawo karanta, to da na zo sai na ji gidanka halin da kake ciki ya fi abin da ni aka yi min. A kar a yi haƙuri, kar a yi haƙuri. To sai ya ce, asbiru alaiha, ina haƙuri da ita saboda ita ce ci da sha, ita ke dafa abinci, ita ke gyara wuri, ita ke kula da ‘ya'yana, da ita nake wadatuwa ga barin zuwa haramu. Ina mana da ita nake wadatuwa ga barin shiga haramu? Ita ce matarsa, matan aure, ko da mace ba ta da daraja sai wannan abin kada ya ishe ta daraja a duniya. Ita ce ta sa ka zama waliyi, ita ce ta sa ka zama babban malami, ita ce ta sa ka zama mutumin kirki. Eh, ba haka ba ne ba? To amma me yake haifar da rashin jin daɗin rayuwa? Allah madaukakin sarki ya yi rayuwa, ya halicci bayansa, ya sanya ma komai ka'ida. Ba haka ba ne ba? Komai yana da ka'ida, duk rayuwa tana da ka'ida. Manzon Allah in ka karanci rayuwar gidansa zaka samu tarbiyya, zaka fitar da tarbiyya babba. To mecece rayuwar? Kowane ne kai namiji ba za ka wadatu ba gabarin mace. Kowane ne kai, duk inda ka kai mace ta fi maka komai. Haka ke ma mace kowace ce ke namiji ya fi miki komai. To wannan ni'ima da Allah ya halitta ma mutane sai aka wulaƙanta shi. Zai aure ta ne ba yana wulaƙanta ta, za ta aure shi ne tana wulaƙanta shi. Ba ita kake wulaƙanta ba, sunnan Allah da yayi kake wulaƙanta ba, ba shi kike wulaƙanta ba, sunnan Allah. Shi yasa ga maza da yawa, kowanne namiji ya kai shekara kaza ba abin da ke gaban shi sai mace. Duk mace ta kai lokacin aure ba abin da ke gaban ta sai aure. To auren ya kiyiwa in an hada kuma ya warware. Saboda me? Saboda ka'idan da aka gindaya na auratayya din babu. Waja'ala litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Litaskunu ilaiha, don ka samu sukuni ga ka kai da matarka, da baka dama ka samu sukuni ka ji daɗi, haka kai ma ka saka mata ta ji daɗin rayuwa, ta wataya, ta yi menene da menene. To daga nan sai ku aka kiya, shi ba zai yadda ba, ita ba za ta yadda ba. Dama shaitan abin da ya fi so ke. To shi yasa ba abin da ya fi maka mace, kowa duk namiji yake ba, wallahi ƙarya yake yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne? Akwai ja ko da mai ja? Babu, an sallaba. To me yasa baka girmama wannan abin da ba za ka wadatu ba gaban shi? Sai ka girmama shi fa sannan Allah ya sa maka albarka a ciki. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Waja'ala bainakum mawaddatan litaskunu ilaiha. Ka zauna kuna hira, ka bar ta sake ta ji daɗi, ta wataya, ta yi mata abubuwa mai da ya dace ka kawo ka kyautata. Ke ma ki bar ya sake ya ji daɗi, shine taskunu, ya samu sukuni a gare ki in kina nan gida, ita ma ta samu sukuni a wajenka. Sannan waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wa'annan abubuwa guda biyu, mawaddatan wa rahma, litaskunu ilaiha, in ba su ka mutunta ba, ba yadda za a yi ka ji daɗin ka aure. Kuma duk wanda ya rasa jin daɗin aure, ba siyasa ba, ba tara kuɗi ba, ba mulki ba, wallahi ƙarya kake, ka rasa jin daɗin rayuwa. Akwai ja wannan ma? Babu ko? Sai na Umar da ya faɗi haka sai kawo abin da ya ce ina haƙuri da ita don mai ita ce ci da sha. Iyakacin ka je ka kawo kuɗi ko ka je kasuwa ka sayo abinci ga mene, kana kawowa gida, wa zai bar wannan abu ya zama abinci? Ita za ta dafa abinci, ita za ta gyara ma tufarka, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da gidanka. Ba haka ba ne ba? Sa'an nan kuma Sayyidina Umar ya ce ita ce abin da nake dogara ga shi, ba na fadawa cikin haramu. Don Allah mace ko ba ta da daraja sai wannan bai ishe ta daraja ba a duniya ba. Kai ka zamo mutumin kirki innan tsakaninka da Allah, wace ce ta sa ka zamo haka? Matarka. In ba da ita ba dole ka fita waje. Da mutum ya fita waje kuma ya yi mai ba mutunci, ba addini, ba komai, an zama shashake, kowa ya zama ɗan iska ke. Haka ne? A aikin mace ya fi biyar. Ba sa lissafuwa, iya abin da ka lissafa ka sani ke. Wannan da ke nan muka faɗi wannan. Ai ƙari a ciki. Da ka taba sanin cewa ita ce sanadiyar kai ka zama mutumin kirki? Eh? Eh?
Rashin sanin irin waɗannan abubuwan shi yasa auren baya daɗewa. Da ana ilimin kan a shiga auren zai fi daɗewa, da ana sanin irin waɗannan abubuwan.
To gashi ka ɗaure kanka yanzu, ka sani ko baka sani ba? To tsakaninka da Allah za ka yi aiki da shi? Eh? Sai an yi aiki da shi, ba wai a sani ba. Lokacin da muke karatun Buhari, babin da Imam Buhari ya ce a kyautata wa mace kaza kaza kaza, ba karanta shi kakaf muka gama. Wallahi kashi gari da safe wata ta zo ta ce wa da duka na ma yayi jiya. Matarsa, eh, mijinta ne. Ya yana zuwa da shi aka yi komai da komai. Ya ɗauka sai ma ya sayar ya karɓi kuɗi. Sai an yi aiki da shi, sai an yi aiki da shi. Shi yasa da ya zance a kai sayar da Buhari kake ba karantawa kake ba, sayarwa kake karɓi kuɗi ka sayar. Matarsa ta zo da safe, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ya ce to kaga akasi kenan. A sani a yi aiki da shi. Wallahi kasancewa ita ce ta sa ka zamo mutumin kirki, ka zamo yadda ka zamo, ya isa ka ba ta, ka mutunta ta ita ba. Ba haka ba ne ba? To Allah ya ba mu iko ko. An ji Sayyidina Umar yanzu za a zargi Sayyidina Umar da tsoro? Sayyidina Umar ba ya jin tsoro, ce ina haƙuri da ita saboda ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza, ita ta sa na zamo kaza, ba na zuwa waje. Wannan kadai don Allah bai isa ba? To inda baka san da haka ba, to yau ka san da haka ko?
قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يزيد ابن أبي حبيب عن عمر بن الأشج أن عمر بن الخطاب قال إنه سيأتي ناس يجادلونكم بشبهات القرآن متشابهات القرآن. Akwai wanda manzo Allah ta yushiku mutum ya lokaci ya kusa mutum ya zamo yana ji da mulki, yana kan karagar mulkinsa, ya ce ma wajen nafi kitabillah amilna bihi, ya ce abin da muka samu cikin alkur'ani shi za mu yi aiki da shi. An fahimta? Abinda bai zo cikin alkur'ani ba mu ba mu san shi ba, ba za mu karɓa ba. To shine aka samu manyan malamai suka nuna musu ba haka al'amarin yake ba. Yace fa khuduhum bis sunani. Haka Sayyidina Ali ya ce ma Abdullah dan Abbas, ka je ka ja da hawarijawa. Eh, in ka kawo musu aya hammalata aujuhi, aya tana ɗaukar huska biyu ko uku, kama su da sunna. Sunna ita ce ta kama mutum baya kwacewa. An fahimta? To shi yasa aka tsane ta sosai sosai. Eh, fa khuduhum bis sunan. Eh, abin da yasa kenan mana. Ai ba karamar mas'ala bace ba. Mas'ala ce da za a zauna a fahimtar da mutane yadda take. Matsaloli za su yi sauƙi. Ba lallai ne mutum ya bar abin da yake don kai ba fa. Ba lallai ba ne ba. Kuma kowa sai da ya yi wa'annan abubuwa. Eh, wannan littafin da kake magana da Salatu Da'i, makarantar shekaru 60 baya muna cikin waɗanda ake maulidi. La in kanat lailatul qadri qad shurrifat bi nuzulil malaika wa kaza wa kaza wa kaza, fa lailatul lati wulida fiha habibuhu wa rasuluhu afdal. Duk ba abin da ba ba ba. Amma shekara 60 fa baya. To yanzu akwai wanda suke rantsuwa na ko ina na fada, a yi rantsuwa cewa daren maulidi ya fi lailatul qadri, ya fi daren juma'a, ya fi daren Arafa. To shi kuma yana son manzon Allah ne ke shi kai fada da shi. Ya ce to wannan dai manzon Allah ne ya fada, sai a zo cikin alkur'ani daren Arafa, lailatul qadri da daren juma'a. To a lokacin bayan maulidi balle manzon Allah ce daren haihuwarsa ya fi. To daga baya waɗanda suka faɗa kuma to ka gani ga abin da manzon Allah ya faɗa, ga abin da malami na ya faɗa, wanne ne zan gabatar? Na manzon Allah su zan gabatar. Amma kuma ya ce yana son manzon Allah, yana murna haihuwar manzon Allah, sai na yi fada da shi? Sai na yi fada da shi? Ba za a yi ba ko? Ba yadda za a yi a fahimci juna da ba yadda za a yi a fahimci juna. Fa inna ashabas sunan a'lamu bi kitabillahi ko? To sai aka zo malaman sunna suka zo suka tsaya musu suka ce wa Imran ibn Husayn jalisu, wa'ansu suka shigo masallaci, Imran ibn Husayn na zaune, fa zakaru indahu as-sa'a, fa qala rajulun ya aba Najib innakum latuhaddithuna ahadith ma najidu laha aslan fil qur'an. Kuna kawo mana hadisai ba su da asali a cikin alqur'ani. Eh, bai ce ba ma najidu, ba mu san su ba a cikin alqur'ani. Qala faghadiba Imran, sai Imran bin Husayn ya fushi, wa qala ya ce qara'ata alquran, ka ko karanta alqur'ani? Qala na'am. Mun manta da kisan Umma Yaqub. Akwai wata mata sunanta Umma Yaqub, ta kware cikin karatun alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce me zai hana na la'anci wanda Allah ya la'ance shi a cikin alqur'ani? Sai ta tashi ta je gida ta karanta alqur'ani tun daga farko har ƙarshe, sai ta dawo. Abdullahi dan Mas'ud, ka faɗi magana ji, yanzu za a yi magana fa a san abin da ake faɗa. Alkur'anin nan yanzu kowa ya haddace shi, mata yanzu sun yi karatu. Na karanta tun daga farko har ƙarshe, ban ga in abin da ka faɗa ɗin nan ba. Ya ce kin karanta kuwa? Ta ce ta karanta. Ya ce in ko kin karanta to kin gan shi ba ki gane ba, ki san shi ba ne.
Baki karanta cewa wa ma atakum rasulu wa ma nahakum anhu? Tace na karanta. Yace to shike, digiri na ɗaya ne da ke, ni ina da na uku. An fahimta? To Imran bin Husayn qala na'am. Fa hal wajadta fihi salat? Ce ka karanta alqur'ani? Yace eh. Ka taba karanta cikin alqur'ani aya tace sallar magruba, sallah sai dai tace ma sallar magruba, amma sai ce raka'a nawa ce? Raka'a uku ce? Salatan wa salatul isha'i arba'an wal ghadati rak'atayn wal ula arba'a wal asr arba'an. Qala la, ya ce duk ban gansu a cikin alqur'ani ba. Qala famimman akhadhtum hadha ash-sha'n? Ina kuka samu wannan abu? Alastum anna akhadhtumuhu, ba wajen ku karɓa ba? Wa akhadna annabiyillahi, mu kuma daga manzon Allah muka karbo. Wa anna akhadhtumuhu, mu muka karbo daga manzon Allah, ku kuma muka zo muka karantar da ku, muka koya muku. Wa amman akhadhtum fi kulli 40 dirhaman dirham. Alqur'ani ya zo maka ya ce ka ba da zakka, yayi maka tafsili cikin kulli 40 dirham, kull kaza kaza kaza, ya ce a'a. Wa fi kaza wa kaza shat, kaza wa kaza shatun, wa min kaza wa kaza ba'irun kaza wa kaza. Awajadtum hadha fil qur'an? Kun karanta wannan, kun samu wannan cikin alqur'ani? Qala la. Qala fa amman akhadhtum hadha? Ina kuka samu wannan? Alastum anna akhadhtumuhu, ba mu muka, ba wajen muka karantar da ku ba? Wa akhadnahu an nabiyillahi, mu kuma mun karbo ne daga annabin Allah. Wa akhadhtumuhu anna, ku muka karbo a wajen mu ba? Fa hal wajadtum fil qur'ani wal yatawafu bil bait al atiq, wajadtum tufu sab'an warka'u khalfa maqam Ibrahim? Kun karanta tafsilin tawafin cikin alqur'ani? Ina kuka samu? Mu muka karantar da ku, mu kuma ina muka karbo? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka karbo. To haka aka yi har ya je faɗa masa zuwa ƙarshe, aka nuna musu alqur'ani ya kamata ku fahimce shi sosai ko? Ga kisan Ummu Yaqub. Wa fi sahih Muslim, na zama lokacin da muke karanta sahih Muslim kenan. Min hadisi Alqama an ibn Mas'ud annahu la'ana alwashimat wal mustawshimat, ya ce ya la'ance su, wal mutanammisat wal mutafallijat lil husn al mughayyirat li khalqi Allah. فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب، كانت تقرأ القرآن، تجي لاباري فأتته فقالت ما حديث بلغني أنك؟ تدعو جاب لا مسعود، wani hadisi na ji kana da fada ne haka nan kace min Allah ya la'anci wa'annan kaza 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 kaza. Araka la'anta alwashimat wal mustawshimat wal mutanammisat lil husn al mughayyirat li khalqi Allah. فقال عبد الله، في عبد الله بن مسعود ya ce wa ma li la al'anu man la'ana rasulullahi wa huwa fi kitabillah. Me zai hana na la'anci wanda manzon Allah ya la'ance shi, kuma wannan la'antar na cikin littafin Allah? Fa qalat al mar'atu, sai Ummu Yaqubu tace laqad qara'atu ma bayna al-lawhayn fama wajadtuhu. Tabbas na karanta alqur'ani min al-jilda ila al-jilda, tun daga farko har ƙarshe, ban ga wannan magana da kake faɗa ba. Sai ce qala, sai ce ama qara'ati wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu? Bai karanta ba? Yace na karanta. Yace shikenan. Qala akhbarana Muhammad ibn abin da ake so ilimi. Mace ce ta taso ta ce ma Abdullahi Mas'ud wani hadisi na ji kana fada, ya na ji kana fadar abin da kace yana cikin alqur'ani kuma ba shi cikin alqur'ani. To da aka zo sai aka tattauna, da ƙarfi ya nuna mata ko da hujja? Da hujja ya nuna mata. Da ta ji hujja ya ta yi, sai ta haƙura dole. قال أخبرنا محمد بن عيينة قال حدثنا علي هو ابن مسهر عن هشام هو ابن عروة عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة بن الزبير قال وما زال أمر بني إسرائيل معتدلا ليس فيه شيء. Yace banu Isra'ila sun kasance al'amarin su yana tafiya daidai, ba su da rigingimu. Hatta na sha'a fihim almuwalladuna abna'u sabayal umam, sai da aka je aka yaki aka ribatu mata, to matan da aka ribatu suka zo suka hayyafa, muwalladuna kenan, shigogo kenan. To wa'annan su ne da suka tashi ba sa mutunta komai, to shi ne suke shigar da komai cikin addini. Abna'un nisa abna'un nisa allati Sabat banu Isra'ila min ghairihim fa qalu fihim birra'i fa adalluhum. Da suka zo su ba su damu ba, sai su faɗi komai da ra'ayi, sai su faɗi komai da ra'ayi, sai suka bata, sai suka batar da su. An fahimta? Babu karahiyatil futiya, babin da ya zo na an karhanta yau mutum ya ba da fatawa akan abin da bai sani ba. Ana fahimta? قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا حماد بن زيد المنقري قال حدثني ابن أبي قال جاء رجل يوما إلى ابن عمر فسأله عن شيء لا أدري ما هو. Wani ya zo wurin Abdullahi dan Umar ya tambaye shi wani abu, ya ce ban san abin da ya zo ya tambaya ba. Fa qala lahu Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce mishi la tas'al amma lam yakun, kada ka tambayi abin da bai auku ba tukunna. Fa inni sami'tu Umar Ibn al-Khattab yal'anu man yas'alu amma lam yakun. Naji Sayyidina Umar yana la'antan wanda ke tambayan abin da bai faru ba. قال أخبرنا الحكم ابن نافع عن قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال بلغنا أن زيد بن ثابت الأنصاري كان يقول إذا سئل عن أمر. زيد بن ثابت أفرضكم زيد كنكو غاسن ربون قالوا غاكم كراتو القرآن أكان هذا أنت ما يشي زيتي haka ya auku ne? Fa in qalu na'am qad kana jaddat haddatha fihi billazi ya'lamu wallazi yara. Hakan din ya taba faruwa ne aka ce eh, to sai ya duba cikin abin da ya sani sai ya faɗi abin da ya sani. Wa in qalu lam yakun, ya ce a'a bai faru ba, muna dai tambaya ne. Qala fazaruhu hatta yakuna, ya ce ku bar wannan abin har sai in ya kasance tukunna. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا أبو هشام المخزومي قال حدثنا وهيب قال حدثنا داود عن عامر قال سئل عمار ابن ياسر عن مسألة فقال سيدنا عمار بن ياسر أنت بيش مسألة سيتي هل كان هذا بعد هكا يا أو كني؟ قالوا لا سكتي آآ. قال دعونا حتى يكون، ya ce to ku ƙyale mu har abin ya auku tukunna. Fa idza kana tajashamnahu lakum, in abin ya auku to sai mu shiga ciki at-tajashshum ay at-tahammul bi shidda, sai mu kusa mu nemo muku jawabi. قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان عن عمرو عن طاووس قال قال عمر على المنبر، سيدنا عمر ينا كم منبر يشي وحرج بالله على رجل سأل عما لم يكن فإن الله قد بين ما هو كائن. Ina hana mutane tambayan abin da bai auku ba, Allah ya bayyana komai, abin da bai auku ba ku ƙyale shi. Wata raka ashiya a rahmatan lakum fala tasalu anha, alaysa kadhalik? قال أخبرنا عبد الله بن محمد بن أبي شيبة قال حدثنا فضيل عن عطاء عن سعيد عن ابن عباس قال an karbo daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa dace, ma ra'aytu qauman kanu khairan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ban taba ganin waɗanda suka fi sahabban manzon Allah ba. Ma sa'aluhu illa an 13 mas'ala hatta qubida, ba su tambaye shi wa'insu mas'aloli da yawa ba, wa'insu mas'aloli ne guda 13. Kulluhunna fil qur'ani, minhunna yas'alunaka anil shahr al haram wa yas'alunaka anil mahid al aya kana ma kanu yas'aluna illa ma amma yanfa'uhum. Wai ba su fai tambayan manzon Allah abubuwa ba sai abin da zai musu amfani. Amma abu bai auku ba a ce to in ya kaza da kaza sai a ce ya taba aukuwa ne, a ce to karku tambaya. قال أخبرنا عثمان بن عمر قال أخبرنا ابن عون عن عمير بن إسحاق قال: لمن أدركت من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر مما سبقني منهم. Yace waɗanda na riska cikin sabon manzo Allah sun fi yawa da abin da waɗanda ban san su ba. Fama ra'aytu qauman aysara siratan wala aqalla tashdidan minhum. Ban taba ganin mutane masu kyakkyawan sira, tarihi, labarin hali ba, kuma ban taba ganin waɗanda ba sa son tsanantawa cikin komai ba kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Koman su to me zai hana su yi haka? Saboda wace makaranta suka fita, wace jami'a suka fita? قال أخبرنا العباس ابن سفيان قال أخبرنا زيد بن حباب قال أخبرني رجاء بن أبي سلمة قال: سمعت عبادة بن زين الكندي وسئل عن امرأة ماتت مع قوم ليس لها ولي. Yace na ji sun tambaya suka ce wata mace ce ana cikin tawaga sai ta mutu ba ta da waliyi. Faqala: adraktu aqwaman ma kanu yushaddiduna tashdidakum wa la yasaluna masailakum. Ce na tarar da mutane sahabbai ba sa irin waɗannan tambayoyi da ba su faru ba, ko tambayoyi masu wahalar fahimta, komai abu mai sauƙi ake yi. قال أخبرنا العباس ابن سفيان قال أخبرنا زيد بن حباب أخبرنا نكو أنبأنا إيه؟ أخبرنا زيد بن أبا نفركو نبي أخبرنا كو أنبأنا أخبرنا زيد بن حباب قال أخبرني رجاء بن أبي سلمة قال: حدثني خالد بن حازم عن هشام بن مسلم القرشي قال: كنت مع ابن محيريز بمرج الديباج. Mun kasance tare da bawan Allah a wannan wuri da ake ce marajin dibaj. Fara'aitu minhu khalwatan fasa'altuhu an mas'alati, da na samu dama shi kadai ne ba kowa sai na je na tambaye shi. Fa qala li, sai ce min ma tasna'u bil masail, me zaka yi da waɗannan tambayoyi da kake yi ba su faru ba? Fa qultu laula al masailu zahaba al ilm. Yace ai in ba don tambayoyi tambaye tambaye da ake ba, ai da ilimi ya tafi ya kare. Qala, sai min gyara ya ce la taqul zahaba al ilm, kar ka ce da ilimi ya kare. Innahu la yazhabu al ilmu ma quri'a al qur'an. Yace matukan ana karanta alqur'ani ilimi ba zai kare ba. Walakin sai dai law qulta yazhabu al fiqh, da ka ce ba don tambayoyi da ake ba ai da fikihu ya tafi, to wannan kai daidai. Amma ka ce ilimi, ya ce matukan ana karanta alqur'ani akwai ilimi kenan ko ladabtar da shi kenan yayi ko. قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سلمة عن داود عن الشعبي أن عمر قال: يا أيها الناس، سيدنا عمر يا كومتاني، إنا لا ندري لعلنا نأمركم بأشياء لا تحل لكم. Ba mu sani ba, watakila mu umurce ku mu sa ku yin abin da bai halatta ba. Wala'allana nuharrimu alaikum ashiya'a hiya lakum halalun, ko mu zo mu haramta muku wa'insu abubuwan da suke halal ne kuma ku yi. Inna akhira ma nazala min alqur'ani ayatul riba, ya ce ƙarshen ayar da ta sauka daga alqur'ani dace ayatul riba. Wa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallama lam yubayyinha lana hatta mata, manzon Allah bai bayyana mana ita ba har ya bar duniya. Fada'u ma yaribakum ila ma la yaribakum, duk abin da zai sama kokonto ka ƙyale shi, ka ɗauki abin da bai sama kokonto. Babu man habal futiya, babin da ya zo na bayanin malaman da ba sa son fatawa, ba su wajensu ba abin a gani ba ne ba fa. Ana zaune ɗan wazo ya tambaya ya ce a ko kana da jawabi ka bayar, a ko kai, har sai ya sake dawowa kan shi, saboda kowa na fatawar ai kana kallo ne, in ka faɗa ko ka yi daidai ka samu lada, ko ka yi kuskure ka samu abin.
Babu man habal futiya wa kariha at-tanattu wa at-tabaddu, yaki shishigi da biɗa, kirkiro abubuwa kenan ko. قال أخبرنا سلم ابن جنادة قال حدثنا ابن إدريس عن عمه قال خرجت من عند إبراهيم، نافتو دقوجن إبراهيم، فاستقبلني حماد، في حماد يهدني، فحملني ثمانية أبواب مسائل فسألته، فحملني ثمانية أبواب مسائل فسألته فأجابني عن أربع وترك أربعة. Na tambaye shi tambayoyi guda takwas, sai ba ni jawabin guda huɗu, ya bar guda huɗu. Me yasa bai ba shi jawabin guda huɗu ba? Ko bai sani ba, ko ba shi da tabbas, ko yana da dabtar da shi. قال أخبرنا قبيصة قال أخبرنا سفيان عن عبد الملك بن أبجر عن زبيد قال ما سألت إبراهيم عن شيء إلا عرفت الكراهية في وجهه. Yace ban taba tambaye Ibrahima, manyan malamai na kha'i da ware da ware, ban taba tambaye shi ta mas'ala ba sai na ji ran shi ya ɓaci, fuskar ta nuna bai ji da baya son tambaya. Ba ce wa zuqtu miraratal ashiya'i turran fama shay'un amarra min as-su'ali balawtu an-nasa qarnan ba'da qarnin walam ara ghayra hattalin wa qali. Wa zuqtu miraratal ashiya'i turran, ya ce na dandana abubuwa masu ɗaci iri-iri, fama shay'un amarra min as-su'ali, wai babu abin da yafi tambaya ɗaci. Tambaya tana da wahala. Shekaran ka nawa kana sallah, aje maka kai an jima ka zo za a yi ma jarrabawa a cikin Fatiha. Sai mai tambaya ke, me za a ce, karanta zan yi, ko menene za a yi, ko menene za a yi, ko menene za a yi. To kuma masu waɗanda suke wahalar ɗalibai, ai in ka ce mutum alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim akmil, ce mai maliki yawmiddin iyyaka, ba shi ya tafi ba, sai ce maliki yawmiddin, me ke gaban shi? A me ke kafin shi? To ya fi mu kowa wahala. Abinda ya zo daga baya ana karanta za ka wuce, amma aka ce iyaka na abudu, menene gaban shi kafin shi? A sai ka yi tunani tukunna, sai ka yi tunani. Yasa malamai duk suka ce babu abin da ya fi tambaya ɗaci. Ce balautun nasa karnan ba da karni, na jarrabi mutane shekara ba da shekaru, zamani ba da sani, walam ara gaira khattalin wa qali, ban ga kowa ba sai mai takama da yawan magana wa qali. Sa'an ce wa zuqtu miraratal ashiya'i turran, na ɗanɗana ɗacin abubuwa masu ɗaci daban-daban. Fama shay'un amarra min as-su'ali, babu abin da yafi tambaya ɗaci. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا إسحاق بن منصور عن عمر بن أبي زائدة قال ما رأيت أحدا أكثر أن يقول إذا سئل عن شيء لا علم لي به من الشعبي. عامر الشعبي babban malami ya ce ban taba ganin mutumin da in an tambaye shi abu ya ce ban sani ba, ban sani ba kaman Sha'abi. Imamu Malik ya akai Imamu Darul Hijra, aka ce a lokacin shi la yufta wa Malikun fil Madina, kuma shi da Imamu Darul Hijra. Aka cire mutane tawaga daga kasan Yaman, mas'aloli sun rikici, aka kai aka ce ku je da waɗannan tambayoyin Madina wajen Imamu Darul Hijra a tambaye shi. Aka tashi, visa aka yi, fasfo aka yi, haka aka taho, aka zo wajen Imamu Darul Hijra. Ai ko mu aka yi daga Madina, daga Yaman, mu tambaye ka mas'aloli, ya ce to ina jin ku. Duk sa'an da aka ce an da tawaga su zo a waje wajenka, in an tambaye ka ba ko baka sani ba za ka ce baka sani ba.
Da nauyi ko? In suka yi tambaya ya ce la ajiri. To kaza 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 la ajiri. Kaza kaza la ajiri. Tambayar da suka zo kaɗan ya ba su jawabi. Shi suka ce a'a, to Imamu darar hijira yanzu waɗanda suka turo mu muka je me za mu ce musu? Ce in kun je ku ce musu sa'altu malikan fa qala maliku la adri. In kun je ku ce mun tambayi malik, malik ya ce bai sani ba. Duk duniya fa aka ce ba wanda zai ba da wannan jawabi sai kai. Ya ce to ku ce musu ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba ne, dole ne? Ban sani ba. To shi yasa yana cikin usul mazhabul Malikiyya, alkitabu was sunna wal ijma' wa kaza wa kaza wa kaza wa qawlu la adri. In ka ce baka sani ba, wai la adri ya zama nisful ilmi. Ba ka ba ne ba, ban sani ba. Wai tun da ka iya sanin cewa baka san wannan mas'alar ba, to kana da ilimi ke. In baka da ilimi ya za ka yi? Akwai inda rashin sanin abu, yanzu in ka kawo yara guda biyu wanda yake secondary ko yana cikin yana university ma, ka kawo musu matsala na abin nan na lissafi, ka ba su, ka ce korowar wannan matsalar. Yaro ɗaya yana ɗauka ya ce ai mu ba karantar da mu wannan ba, ban iya ba, me yasa don ba karantar da mu ba? Wannan ɗaya sai ya ɗauka bai iya ba, amma yana ta fama, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To su biyu ɗin wane ne ya fi sani? Yana duba ya ce ai ni ban iya ba, a karantar da mu wannan ba. To wannan shi ya kasa fahimtar zan, ya ce bar ya shiga, ya shiga, ya wahal da kanshi. Ba amsa. To ya za ka fito da abin da ba koya maka ba? To shi yasa in ka wa qawlu la adri shikenan. Amma yanzu ba la adri fa yana da wahala, yana da kunya, yana da nauyi a tambaye ka baka ce baka sani ba, saboda challenge kowa na son aje, ana zuwa ana abin nan ne, kowa na son menene. قال أخبرنا أبو عاصم عن ابن عون قال سمعته يذكر قال كان الشعبي إذا جاءه شيء أتقى, وكان إبراهيم يقول ويقول ويقول. قال أبو عاصم كان الشعبي في هذا أحسن حالا عند ابن عون من إبراهيم. قال حدثنا يوسف ابن يعقوب الصفار قال حدثنا أبو بكر عن داود قال سألت الشعبي كيف كنتم تصنعون إذا سئلتم. Na tambayi sha'abi, Imamu sha'abi, me kuke yi ne in an tambaye ku mas'ala? Qala al-khabiri waqa'ta. Ka tambayi wanda ya san ko wannan abu. Eh? An tsallake ne? Akwai me? A to in ba to ya je nesa ke. Kafin wannan hadisin ko? To waye zai karanta? Waye zai karanta? Eh.
أخبرنا عبد الله بن سعيد.
Akhbarana.
أنبأنا أحمد بن بشير. حدثنا شعبة عن جعفر بن إياس. قال قلت لسعيد بن جبير ما لك لا تقول في الطلاق شيئا؟
Na ce masa ibn Jubair, me yasa baka faɗar komai game da saki?
قال ما منه شيء إلا قد سألت عنه.
Yace babu wata mas'ala da ta danganci saki sai da na tambaya.
ولكني أكره أن أرحل حراما أن أحل حراما أو
Amma ina duk wata matsala game da shika sai da na tambaya, amma ina tsoro in halatta haram ko in haramta halal. Hadi ɗaya ne ko biyu?
Hadisi ɗaya ne ko biyu? To karanta da biyu ɗin.
أخبرنا أبو نعيم.
Akhbarana.
أخبرنا أبو نعيم. حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب قال سمعت عبد الرحمن بن أبي ليلى يقول لقد أدركت في هذا المسجد 120 من الأنصار.
Ya ce na riski manyan malamai 120 a cikin wannan masallaci mutanen Madina.
وما منهم من أحد يحدث بحديث إلا ود أن أخاه كفاه الحديث.
Kowanne a cikinsu, babu wani ɗaya a cikinsu da za a nemi ya kawo hadisi sai ya so ina ma da wani ne ya karanta wannan hadisin ba shi ba.
ولا يسأل عن فتيا إلا ود أن أخاه كفاه.
Wala yus'alu an futiya aw an al-futiya illa wadda anna akahu kafahu. Duk sa'an da aka tambaya shi yana ina ma da wannan ya ba da jawabi. Zaka zo hadisin da ke baya za mu zo mu karanta, in an tambaya meye wanda sai ka ce a kai ka ba da jawabi, kai ka ba da jawabi, har sai mas'alar ta dawo kan shi, to ya zai yanzu sai ba da jawabi. Sura minti nawa? Eh? Sura minti 5. Duk sa'an da ka je gida kana ta ƙoƙari kana karanta, za ka ga ba gashi ya karanta ba, bai karantu ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ai kun ga shedan yana tsoron Umar, amma mace ba ta tsoron Umar.